To shine annabi sai daga hannu, rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama takulana idan li awwalina wa akhirina wa anta warzuqna anta khairar raziqin. To in za ka roki Allah, ka roki Allah, ka roki shi a mahalli. Yawa, idan ka je ka tabbatar ruwa ne, sai ka ce bismillah, Allah na jefa fatsata, ina so in kawo kifi, shi ina yi, sai ka babban kifi, ka roki Allah, ma'ana kada ka shishigi. Ko kuma misali a ce kai ka san ba dan sarauta ba ne, kana wani waje, sai ka ce kana so ka zama ma'ana shugaban kasa kaza, kuma kai ba ƙasar ku ba. Allah na iko, to amma dai kai tunda ba dan kasa ba ne, saboda ya za ka ci abin to sai ka roki akan muhalli.
ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين.
وقال الله سبحانه وتعالى ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ودعوا خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. To Allah subhanahu wataala ya sauka da wani a garin Makka a ga musulmai cewa idan za su yi addu'a su riƙa yin ma'ana suna kaskantar da su, sannan kuma ya zama akwai tsoron Allah, domin shi Allah ba sai shigi. Sannan kuma sai aka ce su musulman da ya zama wala tafsidu fil ardi ba'da islahiha, ya zama kada su riƙa tafiya ma'ana suna banna a bayan ƙasa, ma'ana bayan ƙasa kuma ta gyaru. Sannan kuma wada'u kafin waɗama, idan fa za ku yi addu'a ku roƙi Allah, to ya zama kuna mai zama misali cikin jin tsoron Allah, da kuma kuna kwaɗayin cewa abin da kuka roƙa wajen Allah zai baku, kuna da mai imana ud'ullaha wa antum muqina bil ijaba, ka roƙi Allah cewa eh lalle Allah, domin ku sani cewa duk abin da Allah zai baku da ya ku roƙi duk wani tarkace na duniyar nan da wasu kayan jin daɗi, to mana yana cikin rahama Allah, inna rahmatallahi yana cikin rahama Allah, domin shi Allah na cewa wa rahmati wasi'at kulli shay, rahama ta talo ce dukkan halittu gaba ɗaya. Idan dukkan halittun Allah a ce biliyan 1 ne, kowa a bashi duk abin da yake nema so biliyan kaza, to kamar a ɗauki allura a sa a cikin teku ne, abin da ruwan ne, abin da allura ta ɗauka shine cikin rahama Allah. Saboda rahama Allah ta yawa, domin Allah na cewa ma sadaka illa rahmatan lil alamina, saboda rahama annabi sallallahu alaihi wasallam ta walce mu, saboda shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam rahama Allah ne Allah ta'ala ya bashi, sai ya zama rahama gaba ɗaya da halitta gaba ɗaya.
Na'am.
To shine inna rahmatallahi, lalle rahama Allah ma'ana qaribun min al-musina, tana kusa daga masu kyauta. Ya ku musulmai, lalle ku kyauta al'amuran ku wajen addu'a, sannan kuma ku daina tafi a cikin bayan ƙasa ba ta gyaru. Saboda wannan ayoyin a cikin suratul Araf ana magana akan wannan.
أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض
Wal
أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء وأن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم فبأي حديث بعده يؤمنون.
وقال الله سبحانه وتعالى أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء وأن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم فبأي حديث بعده يؤمنون. To shine Allah subhanahu wataala bacin an gaya wa musulmai cewa gashi gashi in za su yi addu'a ma'ana su dinga kaskantar da kansu, sannan kuma Allah bai san ma'ana mai addu'a na shigi, sannan za su tafi a bayan ƙasa su dinga tafiya bayan ƙasa ta yi ma'ana kasi ɓanna a bayan ƙasa, sannan kuma sauran Allah wajen addu'a da kuma rahama Allah suna mai abin nan. To kuma sai aka je wajen kafirai, domin ita wannan sura ta Maka ce.
Na'am.
Yawa, saboda haka can an ce masa iyyaka na abudu wa iyyaka nasta'in, lalle wajen Allah shi kadai dace abota ma. Saboda haka mu musulman nan shi muke bauta ma, ko shi ake mutum a wajen sa. To shine Allah ya ce maka kafar maka awalam yanzu, shin su kafar maka ya rasu ga musu fi malakuti samawati, a cikin ba sa ganin mulkin Ubangiji a sama ne, ma'ana a sama sanan idan dare za su daga kai su ga kawai ga wani abu ana ce mashi abun nan, ana ce masa wata, wannan bai ishe su mamaki ba. Shin gumakan da suke bauta ma ko wasu abubuwa su suke wannan? Ai akwai wanda ya wannan wata, sannan kuma gefen sa suka wasu taurari, sannan ko za su ga an mamaki, ma'ana idan lokaci yayi awa ta ganin awa a sama. To shine ya zama walarar da awa na ban mamaki ga manyan mai duwatsu, to waye kafa wannan dutsen ne? Sannan kuma ga awa na ban mamaki na halitta Allah, sannan kuma akwai a cikin jikinsu ma sanurihim ayatina fil anfaqi. Saboda sai zama wa ma khalaqa Allahu min shay'in, saboda wannan waye halice su? Ba wanda ya halice su, duk abin da gani domin inna Allah ala kulli shay'in qadir. Saboda Allah ya halice abubuwa da dama na ban mamaki suka fara maka. Sani fa wa an asa an yakuna qarita ajalun, saboda ajali fa yana kusa da su, lalle ajali fa yana kusa da su, ya kusa zuwa. Saboda tunda misali kuna ta wannan hauka, mutuwa ta zo muku, To fa bi ayi hadisin ba'a da humina, ku yau kafar maka, wanda zance ne za ku yi da shi bayan alqur'ani, ya ku kafar maka? To shi Allah ta'ala yake ga musu, fa bi ayi hadisin, wanda zance ne da za ku yi da shi ba alqur'ani ba? Fa bi ayi hadisin, wana littafi ne ko kuma wanda zance ne wanda zai ba ku labarin wannan abubuwan da Allah ta'ala ke gaya muku? Amma duk kuna ji a bakin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba da bayan sai yuminuna, ma'ana za ku imani. To shine malam ya shiga suratul Araf, ma'ana ita ma a Maka ta sauka. Shine ya ɗaya wasu ayoyi da aka yi magana ga bayan Allah musulmai, a ya ɗaya wasu ayoyi da aka yi magana ga kuma kafiran Maka. To shine ce ita ma suratu Yunus alaihi salam, ita ma suratu Yunus ita ma makiyatin, an sauka da ita ne a Maka, annabi sallallahu alaihi Maka. Bayan an sauka da Fatiha, wannan ita ce mana sura ta uku da aka saukar bayan Fatiha a Maka. Mana wahaya mi'atun wa tisu aya, tana aya 109. To saboda shine malaci, to ita ma a cikin ta akwai inda Allah subhanahu ta'ala mana ya faɗa wasu abubuwa na ban mamaki akan kafirai. Saboda alhamdulillah za mu tsaya nan, sai a darasi na gaba za mu tashi da inda muka tsaya. Allah mun gode ma, albarka salam wannan ba naka shi Abdul, Allah ka saka masa alkhairi da ya riƙa ba mu, ma'ana yana fitan mana da ilimai a cikin abubuwa. Saboda ya ba mu labarin ma'ana yadda shaidan suke da kakan mu Annabi Adamu, ma'ana ya zo duniya aka la'ance ne, da kuma dalilin sa aka tsine ma shaidan, da kuma duk wanda ya bi shaidan shi ma tsinanne ne, sannan kuma duk abin da ya faru da shaidan.
Na'am.
Allah ku da shan shaidan.
Amin.
Sannan ba mu labarin ma'ana abubuwa da suke ilimai na cikin Fatiha, ya bi su gaɓoɓi gaɓoɓi. Saboda Allah mun gode ma. Allah wannan bawa naka ka saka masa alkhairi, shi Abdul.
Amin.
Saboda mu kuma abin da muka ji daga gare shi, Allah ka sa mu aiki da shi da sauran musulmi gaba ɗaya.
Amin. Amin.
Allah ka sanya mu daga cikin bayan kai da du albarkar sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Allah ka sa annabi cece mu.
Amin.
Sannan Allah ka sa alƙur'ani cece mu.
Amin.
Allah ka ba mu albarkacin sai na Rasulullahi, ka ba mu labarin alƙur'ani.
Sallallahu Amin.
Allah muna roƙonka, Allah ɗin wannan gaba ki da al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah dukkanin ka sanya mu aljanna gaba ɗaya.
Amin.
Allah albarkacin sai na Rasulullahi, Allah dukkanin al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya zama kafirai cikin mu, Allah ka sa su musulunta gaba ɗaya.
Amin.
Allah domin rahamaka ta yalwaci komai, wa rahmatu wasal kulli shay.
Amin.
Allah ka yarda da mu.
Amin.
Albarkacin sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Allah ka san haske yadda ka a gaban mu.
Amin.
Allah ka sa haske yadda ka a bayan mu.
Amin.
Allah ka sa haske yadda ka a daman mu.
Amin.
Allah ka sa haske yadda ka a hagun mu.
Amin.
Allah ka sa haske yadda ka Allah a saman mu.
Amin.
Allah ka sa haske yadda ka a ƙasan mu.
Amin.
Allah ka sa hasken da ka zama ya mamaye aka sai da ka albarkacin sai na Rasulullahi.
Sallallahu
Allah ka ba mu alherin duniya da lahira.
Amin.
Bayan Allah wanda suka ɗau waɗannan nauyin abubuwa tun daga kan ma'ana wanda suka ba da gudunmawa, wanda suke zuwa suna ɗaukar wannan karatun, da kuma bayan Allah waɗanda suka ɗau nauyin karatun, da kuma bayan Allah ma'ana wanda suke taimakon wannan makaranta, sannan ku da kuma bayan Allah ma'ana wanda suke zuwa su halarci wannan karatu da ake, da kuma bayan Allah waɗanda suke yayyaɗawa a cikin wayoyinsu.
Na'am. Na'am.
Saboda da kuma bayan Allah wanda suka ɗauki nauyi, da wanda suke sawa a cikin Alfaida TV da sauran wurare, da kuma wasu wanda suka ɗauki cewa za su kai su wurare da ba. To Allah ta'ala ya saka musu da albarki, Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi, Allah ta'ala ya karfafe su, Allah ya taimake su, ya dinga ba su gudunmuwar shi albarka sai na Rasulullah, domin su ma mu za mu karanta su kuma su isar, ba don kuma sai ya zama kusan dilladan mu ɗaya.
Amin. Amin. Ƙwarai.
Saboda su suke isarwa wuri wuri. Saboda Allah duk wanda ya taimaka a cikin wannan, Allah ka taimake shi albarka sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Kuma Allah ka sa dukkan abin da muka ji mu aikata shi, da kuma abin da waɗanda suke su ma su aikata albarka sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ka yi da muka samu daga cikin baka da mu gode, Allah saka alkhairi.
Sallallahu alaihi wasallam.